Mutane Allah suka bari, amma kuma mutane ba su so a faɗa. Su so suke a zagi shugabanni. To zagin shugaba me zai tsinana maka? Me zai tsinana maka? Ba ina bakin ɗin shugabanni ina cewa ba su da laifi ba ko suna da, a'a, suna da laifin su. Wannan da Allah ka tashi 3 na dare, 3 na dare, 3:30 na dare, 4 na dare, 4:30 a irin wannan lokacin duka wannan aikin zai yi. Ba ƙunci ake yi shi sau ɗaya kawai kai shiru da bakinka, kan ma ka maimaita in dai wannan lokacin ka yi shi. Idan ba wannan lokacin za ka yi shi ba ka iya maimaitawa, amma in dai wannan lokacin ka yi shi to kan ma ka maimaita. In ka yi sau ɗaya kawai zuba wa sarautar Allah ido. Ba dai ƙunci ba ne ake ciki, ake ta fama, ake ta kuka. Mutane Allah suka bari, amma kuma mutane ba su so a faɗa. Su so suke a zagi shugabanni. To zagin shugaba me zai tsinana maka? Me zai tsinana maka? Ba ina bakin ɗin shugabanni ina cewa ba su da laifi ba ko suna da, a'a, suna da laifin su. Amma tsayawa zagin su babu abin da zai maka. Tsayawa zagin su ba abin da zai tsina banda ƙara ma baƙin ciki. Da zagin su, kalmomin da ka faɗa na zagin su, da kalmomin salati kai da ya fiye maka duniya da lahira. Da ya fiye maka duniya da lahira. Ba abin da zagin su zai tsina banda baƙin ciki da ƙunci, kuma ba zai warware matsalar ka ba. To me amfanin sa kenan? Ba zai warware matsalar ka ba. Tsaya ka tsaya a ƙofar Allah. Ko Fir'auna ne yake shugabanci, Allah ya yi Annabi Musa a lokacin Fir'auna da mutanen Annabi Musa, kuma suka buga da shi suka kada shi. Ko Namarudu ne yake mulki, Allah ya yi Annabi Ibrahim a lokacin Fir'auna Namarudu, kuma Allah ya yi mutanen Annabi Ibrahim wanda suka bi shi kuma suka ci nasara akan Namarudu suka ga bayan shi. To inda Allah ai ba wahala, ai da Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka lokacin da wanda za su yi abin da ya kamata su yi suka yi, dama kai ba gunsu kake nema ba, gurin Allah kake nema. Saboda haka ba abin da za mu kawo shi, kuma Allah ana haɗa alaƙa da shi ne ta hanyar bauta masa, ta kuma addu'an nan ibada ce dama. Addu'a mukhul ibadati. Saboda haka mu ɗau ibadu, mu daina ɓata lokacin mu. Lokacin mu yana tafiya a banza, ba abin da ba za ka yi ba. Lokacin mu da ake shan wahalar mutane ake ta koka a lokacin, kai kuma in ka bi rayuwanka sai ga lokacin duk wasu manyan achievement na duniya a lokacin kake cin musu. A lokacin da ake koka ne dai mutane ka taya su, amma abubuwan da ake cimma na rayuwa, an mallaki kaza, a mallaki kaza, kaza kaza, sai kaga kai kuma duk lokacin ma kake cin musu. To ya aka yi? Kan cika ku da surutu. Wannan addu'a za a same ta a channel na WhatsApp. Mutum ya tashi ya karanta ta, ya tashi ya karanta ta ƙarfe 3 dare, ya karanta ta sau 41. Inda daddare kai lokutan da na faɗa kakka maimaita. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa ala. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Addu'ar ita ce: ya wasi'u ya alimu ya dhal fadli azim anta rabbi wa ilmuka hasbi in tamsasni bi durrin fala kashifa lahu illa anta wa in turidni bi khairin fala radda li fadlika tusibu bihi man tasha'u min ibadik wa antal ghafurur rahim. Za a same ta a channel na WhatsApp.